Ya taimaki al'umma, musamman mu matasa. Ba abin da ya rage mana gare ka, mai girma gwamna, illa mu mai maka da biki. Wannan shine, mai girma gwamna, biki ne za mu maida mashi domin taimako ya taimake mu. Don haka yanzu mai girma gwamna ba sai ya ɗauko wani abu ya bamu ba. A'a, taimakon da mai girma gwamna ya muna da gina mu da ya yi, yanzu mu ma za mu yi tsaye tsayin daka domin mu ga mun taimaki mai girma gwamna gashi lokacin da yake buƙatar taimakon mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A halin yanzu mun karɓi bakuncin Honorable Sani Garba Gusau, wanda aka fi sani da Bigi, wanda yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba a cikin yaren shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako. Honorable, ga ka a wannan kafa ta Mai Biredi TV. Da farko za mu so ka gabatar muna da cikakken abin da kake ɗauke da shi ya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya faɗa muku, sunana Honorable Sani Garba Gusau, wanda aka fi sani da Sani Bigi. Na fito wannan kafa ne a wannan gidan talabijin mai albarka na Mai Biredi TV domin in isar da saƙon godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan fitowar su kwansu da kwarkwata domin zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya wanda ya gabata kwanakin baya, waton Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wanda da gudunmuwar da kun ka bayar ce a wannan ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya Allah ya ba shi nasarar wannan kujera ta shugabancin ƙasar Najeriya, wadda a cikin godiya ma ya buga misali da godiya ga al'umma wannan jiha ta Zamfara, irin yadda kuka fito kanku da kwarkwata domin goya masa baya ganin cewa ya kai ga wannan kujera ta shugabancin ƙasar Najeriya. To alhamdulillahi, muna godiya, kuma wannan nasara ce ba 'yar ƙarama ba. Nasara ce ga al'umma wannan ƙasa tamu, kuma nasara ce ga al'umma wannan jiha tamu ta Zamfara. Sanin kowa ne jihar Zamfara tana cikin wani hali na ƙalubalen rashin tsaro, wanda Allah Ubangiji shi kaɗai ya san maganin wannan abu, kuma Allah shi ne zai mana shi. A yanzu dai mun samu shugaba wanda ya tausaya ma al'umma wannan jiha ta Zamfara da irin halin da suke ciki, wanda a cikin godiya da ya yi kuma sai da ya alƙawalin kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara in Allah ya yarda. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin gudunmuwar da wannan al'umma suka bashi ta jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda har ya ce zai kori talauci a cikin wannan ƙasa in Allah ya yarda. Muna godiya ga mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya nuna kukansa na cewa zai taimaki al'umma wannan jiha tamu ta Zamfara da ganin cewa wannan sha'ani na matsalar tsaro ya kau, domin zai kau insha Allahu. Jihar Zamfara ko yanzu an ji ta shiru kwanan nan, babu wani abun da ke faruwa a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Saboda haka muna godiya ga Allah da ƙoƙari ne wanda mai daraja gwamna da yake yi da kuma shugabannin da sun ka samu na jami'an tsaro, ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala ta sha'anin tsaro. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gwada mana wannan abu ya zama tarihi a jihar Zamfara.
A mai girma honorable.
Na'am.
Gashi zaɓen gwamna na karatuwa.
Na'am.
Yau duka bai wuce kwana 3 zuwa 4 ba.
Na'am.
A kusan in ce a wannan yanki na arewa maso yamma, jihar Zamfara da jihar Jigawa ita ɗai ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya ci, ma'ana ƙuri'u ne sun kaɗara na jam'iyyun adawa a yawa. A ga zaɓen gwamna ya karatu sura 'yan kwanaki, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara na su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi gwamna Matawallen Maradun tare da 'yan takarkarin jam'iyyar APC a na majalisar jiha?
To a Mai Biredi TV, kamar yadda kake gani ko kuma ka ga sakamakon zaɓe ya fito a wannan jiha mu ta Zamfara cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa shine ya lashe wannan. Haka mai girma gwamna zai lashe da ƙuri'u masu rinjaye. Kasancewar al'ummar wannan jiha ta Zamfara wallahi APC suke yi, ba a taɓa wata siyasa ba wadda ta wuce APC a jihar Zamfara. Saboda haka ina baka tabbaci mai girma gwamna zai koma karo na biyu cikin sauƙi da ƙuri'u masu rinjaye. A sai dai ƙarin kira da zan yi da 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman magoya bayan mai daraja gwamna, ya kamata mu taso mu yi hoɓɓasa, mu ƙara ƙaimi sosai domin ganin cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Bello, ya koma karo na biyu. Ina mamaki yadda wai mutum zai zauna sai ya ce a'a, wai komi sai mai girma gwamna yayi, komi sai mai daraja gwamna yayi, komi sai mai daraja gwamna yayi. Don Allah da girman Allah, mu tsakaninmu da mai girma gwamna wallahi tallahi sai godiya. Mu abin da ka bi mu bashi, ka bi mu mai girma gwamna, kuma za mu biya bashin in Allah ya yarda. Bashin nan shine ranar zaɓe mu fito mu zaɓe ka da mu da iyalinmu da 'yan uwanmu da muka kyautata mawa, waɗanda lokacin da ka ba mu dama ka taimake mu ka mana mukamai, mu ma da muka samu ba mu ɗaya muka ci ba, mun ba su kuma sun ci, sun amfana da roman mulkin makariyar mai girma gwamna. Kuma in Allah ya yarda, mai girma gwamnan jihar Zamfara, ina baka tabbaci mu al'ummar karamar hukumar mulki ta Gusau za mu baka ƙuri'u sosai fiye da tunanin mai tunani a wannan jiha tamu ta Zamfara insha Allahu. Domin mai girma gwamna, idan kuka duba, ya taimaki al'umma, musamman mu matasa. Ba abin da ya rage mana gare ka mai girma gwamna illa mu mai maka da biki. Wannan shine mai girma gwamna, biki ne za mu maida mashi domin taimako ya taimake mu. Don haka yanzu mai girma gwamna ba sai ya ɗauko wani abu ya bamu ba, a'a, taimakon da mai girma gwamna ya muna da gina mu da ya yi, yanzu mu ma za mu yi tsaye tsayin daka domin mu ga mun taimaki mai girma gwamna gashi lokacin da yake buƙatar taimakon mu.
A kusan in ce kana na gaba-gaba wajen siyasar, ko in ce cikin yaren a shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. A kusan kuma a kwanakin nan muna ganin irin yadda ke ta ƙoƙari, duk da tun baya yana yi na ba da motoci domin matasa su dogara da kansu, da kuma babura na kabu-kabu da ma hawa da ba da turame da kuɗaɗe. Ya za ka ce akan wannan mai gida naka?
To alhamdulillahi, kamar da kowa ya sani, a shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ba yabon kai ba, ba alfahari ba, mai daraja gwamna yana da irin su guda biyar ko 10, sai mu ce ya koma gida ya bacci, domin komai za su iya masa. Wallahi tun da an ka ce maka har ka ga ta mai girma gwamna, har ka ga ta ɗan takarar shugabancin ƙasa, wallahi shugaban jam'iyya ko bacci ba ya. Abin da nika so al'umma su gane cewa shugaban jam'iyya fa ba hon kansila ba ne, ba ciyaman ba ne zaɓaɓɓe wanda aka cewa a'a an zaɓi ciyaman na ƙaramar hukuma. A'a, shugaban jam'iyya yana aiki matakai ne na jihar Zamfara gaba ɗaya. Duk wani ɗan APC, duk wani mai jam'iyyar APC a jihar Zamfara, to shugaban jam'iyya yana da haƙƙi da shi. Don haka aiki ne babba ba ɗan ƙarami ba. Shugaban jam'iyya kuma dole ya faɗaɗa. Ban iya mancewa nan kwanakin baya ya raba motoci a ƙaramar hukumar mulki 14 da muke da su jihar Zamfara. Sai dai akwai wasu local gamman waɗanda ba a baya ba, daga baya ne aka zo aka ba da su waɗannan motoci. Don na ga wani ga media yana magana yana cewa wai su ba su shugaban jam'iyyar APC. Malam, idan baka yi shugaban jam'iyyar APC baka mai girma gwamna. Yana haɗi wai har kirari yake yana cewa su ba su shugaban jam'iyya, su wanda suke yi mai girma gwamna. To ai kamar ɗan jimma ne da ɗan jimmai, shugaban jam'iyya da shi ake yi, mai girma gwamna da shi ake yi. Don haka in baka gwamna baka chairman party, to kaga ba ka mai girma gwamna. Don haka da shugaban jam'iyya da mai girma gwamna abu guda ne. Don haka duk wanda yake ganin shugaban jam'iyya a'a don yana yi ne, ku auna ku gani, ya yi ma al'umma daban-daban, ɗaiɗaiku daban-daban. Wasu sun samu jari, wasu sun samu gidaje, wasu sun samu aikin yi, wasu sun samu motoci, wasu sun samu firjin-firjin, an aurar da wasu. Abubuwan da shugaban jam'iyya yake suna da yawa. Kuma wallahi billahi kullun ya hito, kullun ya hito, Wallahi ina gaya ma sai ya amfana zai koma gida. Shugaban jam'iyya a rana yanzu wallahi bai yi ba, wallahi yakan ɓata naira miliyan 10, naira miliyan 5 kullum ga al'umma waɗanda suke tahowa su baro waccan tafiyar su dawo wannan tafiya. Wasu ya ba su kuɗaɗe da turame da masuna, waɗansu kuma a ba su a mukamai, a yi maka abin ga ko DG ko SSA ko SA. To duk abubuwan ga gaba ɗaya rabo ne. Idan kana ganin shugaban jam'iyya bai ma ba, to ka yi haƙuri ɗan lokaci kaɗan, in Allah ya ci da kai za ka samu. So min hannu ɗaya bai ɗaukar jinƙa. Duk lokacin da ka ga ana rabon abu bai zo garin ka ba, to wallahi rabon ka ne babu. Amma idan al'umma kuka yi haƙuri, to rabon zai zo gare ku insha Allah. Domin mai gidanmu kullum ya kwana wa zai taimako, kullum ya tashi wa zai taimako. Ina ka hito harkar mai daraja gwamna, ina zakana harkar mai girma gwamna, don ɗaya a kai gaci da nasara. Don haka waɗanda suka ganin mai girma shugaban jam'iyya bai masu ba, su yi haƙuri, wallahi zai masu. Dan mutum ne wanda ke bada abi ne, kowa ya sani, ba mutum ne mai kama matuƙar ya ma alƙawali zai ma abu, to sai dai kai gajan haƙuri, amma wallahi yana sane kuma zai ma. Da haka nake ba waɗancan shawara da na gansu suna magana a kafa sadarwa cewa shugaban jam'iyya ba sa yin shugaban jam'iyya, to ni na ce ku yi haƙuri. Shugaban jam'iyya na kowa ne, har gobe har jibi naku ne. Ku taho da ku za a yi kuma da ku za a yi. Saboda haka babu wanda bai kuskure, in ma kuskure ne to mun ji, ni na ɗauka, a yi haƙuri. Mai gidana bai hushi da kowa, bai gaba da kowa, kuma bai ƙiyayya da kowa. Har gobe har jibi in dai baka samu ba, to wallahi ramonka ne bai samu ba. Amma ina ba ku tabbaci, don Allah ku zo a haɗa kai. Yadda kuka faɗi cewa mai girma gwamna kuka yi ba ku shugaban jam'iyya, ina son ku yi haƙuri, ku dawo ku haɗe a zama abu guda, a ciyar da wannan tahiya gaba domin mu ga nasarar mai girma gwamna. Wannan shine kawai. Da wannan kuma ina ƙara kira ga al'umma cewa yanzu ha mu hito mu jajirce, mu jajirce. Billahi allazi la ilaha illahu, an gama sallah, addu'a ɗaya ta rage, yan awoyi ɗaya muka jira mu ga mun kai mai girma gwamna karo na biyu insha Allahu. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma wannan jiha ta Zamfara, mu kwantar da hankalinmu, mu yi zaɓe mai natsuwa, kuma kowa ya hito ya nuna kishin shi ga mai girma gwamna, ya nuna jam'iyyar mai girma gwamna, wannan jam'iyya mai alamar tsintsiya, a nuna ma in baka sani ba. Wannan shine zai kai ga jihar Zamfara ga ci. Domin gada kumanta na ce maku an samu sama, to aikin bai yiwuwa babu ƙasa. Don haka da mai girma gwamna da ɗan da shugaban ƙasa mai jiran gado, in Allah yadda za su haɗu su ciyar da wannan jiha tamu ta Zamfara gaba. Matsalar tsaro za ta kai ƙarshe, tattalin arzikin jihar Zamfara zai bunƙasa. Da wannan nake godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da mafifici alkhairi. Allah ka ba mai girma gwamna nasara karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.